من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka, Arba'un Hadis na al'imamun Nawawi. In ba a manta ba, muna cikin hadisi na biyu, a kuma daidai gabar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ba mai tambaya amsa game da imani. Mun ji imani da Allah, mun fara bayani akan imani da mala'iku, lokaci ya ƙure mana a karatun da ya gabata. Insha Allah za mu tashi a daidai wannan gaba. Kamar yadda muka ji cewa imani da mala'iku shi Allah ya fara kawowa kafin a kawo imani da manzanni da kuma imani da littattafai bayan an kawo imani da Allah. Domin imani da Allah da imani da mala'iku imani ne da gaibu, sai aka fara gabatarwa domin imani da gaibu ya fi ƙarfi akan imani da abin da yake zahiri an gani, kamar bayyana Annabi sallallahu alaihi wa sallama abu ne da duk wanda ya rayu da shi ya gan shi. Allah ya taimake mu. Mun ji cewa su waye mala'iku, mun ji yadda Allah ya tsara halittarsu, su ma bayan Allah ne, sannan da tsarin ayyuka, har muka ce kuma an ƙassama ayyukansu kowa da irin nashi aikin da aka ɗora mushi. Mun zo muna bayani akan irin aikin da aka ɗora ma mala'ika Jibril alaihi salam, wanda muka ce insha Allahu ta'ala shi ne mafi falalarsu, mafi darajarsu da ɗaukakarsu bisa ga abin da ya bayyana na ilimi, kuma shi ne ma zai zama jagoransu ko ya zama jagoransu bisa ga abin da ya bayyana na dalilai masu ƙarfi insha Allahu ta'ala. Shi mala'ika Jibril shi ne aka wakilta ma abu mafi daraja, shi ne wato an wakilta shi wajen saukar da wahayi zuwa ga manzannin Allah. Manzanni mala'ika Jibrilu ne ke zuwa ya saukar musu da wahayi. An wakilta shi ga aibun da yake mafi shahara, mafi sharaf, wanda halittu za su amfana da shi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi ma'abuci ƙarfi, amintacce, kuma wanda ake yi maɗa'a, zu quwwatin inda zil arshi makin, muta'in thamma amin. Saboda haka ma'abuci ƙarfi ne mala'ika Jibrilu, wani shaiɗani ba zai iya taron shi ya mai barazana ya canza wannan saƙo ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ga mala'ika Jibrilu yana da fiffike kawai guda 600, kuma aka ce daga bangon wani fiffiken zuwa bangon wani kamar bangon duniya zuwa bangon duniya, fiffike guda. Wannan yake nuna girman mala'ika Jibrilu alaihi salam. Gashi yana da girman jiki da kwarjini, sannan kuma gashi kaga tunda yana da ƙarfin da wani shaidan ba zai iya tunkararsa ba, sannan kuma amintacce ne balle a zarge shi da zai iya ha'inci a kan hanya. Sannan mala'iku suna yi mishi da'a, mutsa'in thamma amin. Don haka mala'ika Jibril ya tsara wannan aiki da Allah ya ɗora mishi na saukar da wahayi har zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yake kawo masa wahayi. An wakilta shi da wannan aiki na aiko da wahayi, wanda wahayi shine abincin zukata. Daga cikinsu akwai Mika'il.
Mika'il alaihi salatu wassalam shi ma an wakilta shi ne ga ruwan sama da tsirrai, wanda cikinsu ne ake samun rayuwar gangar jiki, rayuwar mutane da dabbobi, domin wa minal ma'i kulla shay'in hayy, komi da ruwa yake rayuwa. Banda wannan kuma har ila wa yau mala'ika Jibril alaihi salam, shi Mika'il alaihi salam yadda yake kula da ruwan sama haka yake kula da tsirrai. To su kuma tsirran su ma mutane na in an yi tsirin ciki ne dabbobi za su ci, sannan su ci ciyawa, sannan su kuma mutane su ci ainihin amfanin shuka. Saboda haka kaga a nan shi kuma an wakilta shi wajen kula da abin da zai raya gangar jiki, shi Mika'il. Mala'ika Jibril yana kula da abin da ke raya zuciya, shine wahayi. Shi kuma ainihin Mika'il yana kula da abin da ke raya gangar jiki. Sannan akwai Israfil, shi kuma Israfil alaihi salatu wassalam yana daga cikin hamalatul arsh al'izam. An wakilta shi da busa ƙaho. Wani ƙaho ne mai girma wanda girman shi ya kai, wato faɗin shi ya kai kamar sammai da ƙasai, wanda cikin shi ne za a yi busa ta ɗaya, ta biyu, ta uku ko kuma biyu, kamar gwargwadon dai saɓanin malamai cewa busa biyu za a yi ko uku a ƙarshen duniya. Za a yi ta wadda za a yi ta mutuwa da kuma wadda za a tashi a je wajen hisabi. Wannan busa da za a yi, idan mutane suka ji ta, wani sauti ne wanda zai zo ma mutane ba zato ba tsammani, wanda zai firgita mutane su some su mutu saboda tsananin wannan sauti. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Idan aka yi busa kuma wadda za a tashi, mutane za su tashi. Za a yi busar daga wannan, sai a lokacin da aka yi busa rayuka za su fito daga cikin wannan ƙahon su koma zuwa ga gangar jikinsu. Kowane rai zai koma, Allah zai tada gangar jikin, duk inda wancan tsoka take ta zo ta makale wurinta, wancan jijiya ta dawo wurinta, wancan ƙashin ya dawo, waccan gaɓar ta dawo, ko ina gashi ya koma inda yake, daidai da gashi ba zai kuskura wurin shi ba, kowane gashi a ramin shi zai koma, kowace akaifa ta tsaya inda take. Daga nan shi kuma rai ya fito daga ramin wannan ƙaho da za a busa, da aka busa ya fito ya zo, babu wani rai kuma da zai kuskura gangar jikinsa. Allah mai iko kenan. Hakanan za su koma, Allah Maɗaukakin sarki ya tada kowa. Shi Israfilu alaihi salatu wassalam shi aka wakilta da abin da yake rayuwar gangar jiki ne shi ma bayan mutuwa kenan. Sannan har ila wa yau mala'iku suna nan da ayyuka daban-daban da aka ɗora musu. Daga cikinsu akwai waɗanda aka wakilta ma karɓar rayuka. Wanda ya zama shugaba ne na kula da karɓar rayuka shine Malakul Maut. Malakul Maut alaihi salatu wassalam shine wasu ke ce ma Isra'ilu. Kiran shi da Isra'ilu bai tabbata ba. Har ma malamai suka ce duk inda ka ji wani hadisi ya zo da sunan Azra'ilu, wannan dalili ne da ke nuna maudu'in hadisi ne. Saboda haka Malakul Mautu ake cewa. Yana da mataimaka. Waɗannan mataimaka suna taimaka mishi akan aikin da aka ɗora mishi. Idan mutum zai mutu sai su sauko da likkafani da turare wanda za su sa ma rai, wadda za ta fita daga jikin wannan gangar jiki idan mai imani ne, Allah ka samu cikinsu. Idan mala'iku suka sauko, su mala'ikun mutuwa, ƙarƙashin jagorancin shi Malakul Maut, za su zo da wannan. In mumini ne sai su zo da likkafani daga aljanna da kuma turare in suna cikin 'yan aljanna ne. Idan kuma wanda zai mutu cikin 'yan wuta yake, sai su zo da likkafanin shi da kuma wannan za a zo da shi ne likkafani da kuma turaren daga wuta. Allah ya tsare mu. Sai su zauna ga wannan wanda ajalinsa ya zo, za su fitar da wannan rai har sai ya zo maƙoshi. Idan ya zo maƙoshi, sai shi mala'ikan mutuwa, malakul maut, sai ya karɓi wannan ran. Idan ya karɓi ran, sadda ya zo maƙoshi, sai ya miƙa ma mataimakan nasa, su kuma sai su naɗe shi a cikin likkafani da wannan turare. In ɗan aljanna ne, turaren daga aljanna ne, likkafanin daga aljanna. In kuma ɗan wuta ne, likkafanin daga wuta ne, turaren daga wuta ne. Kaga anan, idan ɗan adam zai mutu, ana mishi wato lifafa kala biyu ne. Mala'iku za su kula da rai, su kuma 'yan uwan shi mutane su kula da gangar jiki. Mala'iku za su yi likkafani da turare ga rai, shi kuma ainihin sauran mutane 'yan uwan shi su kuma su kula da gangar jiki, shi za su yi likafani. Ku diba irin wannan kulawa da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba ɗan adam. Shi malakul maut, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ikon da zai iya karɓar rayuka a lokaci guda. Da a ce wane zai mutu nan, wane zai mutu can, wane zai mutu can, lokaci guda Allah zai ba shi dama ya yi wannan. Wannan Allah ya ba shi wannan ƙudurar. Akwai Malik, wanda shi ne alaihi salatu wassalam wanda aka ba kula da wuta, shi ne mai tsaron wuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi a cikin suratul Zukhruf lokacin da yake ba da labarin 'yan wuta, sadda za su ce wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Za su ce ya Malik, ka ce Ubangijinka ya zo ya hukunci a kanmu, a kashe mu kawai mu huta da wannan wahala. Sai ya ce musu innakum makithun, za ku dawwama ne a cikin wannan azabar, ba maganar fita ake ba, ai in an shiga an shiga kenan. Allah ya tsare mu. Sannan Allah ya yi magana ga mala'ikun da suke kula da wuta inda yake cewa alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Alaiha mala'ikatun, akwai mala'iku ghilazun masu girman jiki, shidadun masu tsananin ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah ga abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da aka umarce su ne. Can wani wurin ma alaiha 19. To wannan 19 su 19 ɗin nan da aka ce waɗannan kamar wakilai ne, kamar a ce shugaban ƙasa ne da gwamnoni, ko kuma a ce gwamna ne da ciyamoma. To shi ainihin Malik shine shugaba. To akwai kuma mala'iku waɗanda suke su 19 da suke jagorancin kuma runduna-runduna daban ta mala'iku waɗanda suke kula da wuta. Daga cikinsu akwai Ridwan. Ridwan shi kuma shine wanda yake kula da aljanna, shine mai tsaron aljanna. An wakilta shi da kula da aljanna kamar yadda aka wakilta ainihin Malik yana kula da wuta. Daga cikin mala'iku akwai waɗanda aka ba ayyuka mabambanta. Kowanne za ka ga da abubuwan da aka ware musu na ayyuka daban-daban. Mala'iku daga cikinsu akwai waɗanda aka ba su ayyuka daban-daban. Akwai masu rubuta aikin bawa, in ya aikata alkhairi su rubuta, in ya aikata sharri su rubuta. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. Can kuma wani wurin Allah ya ce walaqad khalaqanal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Allah ya ce ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka duk wani huruci da zai yi akwai waɗannan marubuta. In ya faɗi alkhairi a rubuta, in ya faɗi sharri a rubuta.
Daga cikin mala'iku akwai waɗanda aka wakilta da su suna yawo ne a cikin ƙasa, suna biyan wuraren da ake zikiri na ambaton Allah, ana karatun Alƙur'ani da ilimi. Idan suka sami irin wannan wurin sai su zauna. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a cikinsa yake cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa gashiyatuhumur rahama wa haffathumul mala'ika. Imam Muslim ya fito ya ruwaito shi da wannan lafazin. Manzo Allah ya ce babu wasu jama'a da za su taru a cikin wani masallaci suna karanta littafin Allah, suna darasinsa tsakaninsu, face Allah ya saukar musu da natsuwa, sannan kuma rahama ta lulluɓe su, mala'ikun Allah su kuma za su zo su ainihin kewaye su. Waɗannan mala'ikun aikinsu kenan. Akwai kuma wasu mala'ikun da aka wakilta wajen kiyaye ɗan adam, suna kula da tsaron shi, za su riƙa tsare shi. Wani lokaci shaiɗanin aljanu zai zo ya cuta maka, Allah ya ba su izinin su fatattake shi idan kana azkar, kana kiyaye dokoki na shari'a. Daga cikinsu akwai mala'ikun da aka wakilta waɗanda za su riƙa tambayan mamaci a cikin kabari. Daga cikinsu akwai mala'ikun da aka wakilta su, su kuma aikinsu an wakilta su ne za su riƙa haɗuwa da muminai ranar ƙiyama, kamar yadda Allah ya ce tatalaqahumul mala'ikatu. Daga cikinsu akwai waɗanda aka wakilta wajen gaida 'yan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum. Mala'iku za su riƙa shigo musu ta kota ina a cikin aljanna, suna cewa aminci ya tabbata a gare ku game da haƙurin da kuka yi a nan duniya, kuka bar sha'awoyinku, kuka bar komi, kuka tsaya wajen bin dokokin Allah. Daga cikinsu akwai mala'ikun da suna bautar Allah ne dare da rana, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Suna yi ma Allah tasbihi dare da rana, ba sa gajiyawa. Akwai hadisi, wannan hadisin addati sama'u wa huqqa laha an ta'idda ma min mawdu'i arba'i asabi' minha illa wa fihi malakun qa'imun lillahi aw raki'un aw sajid. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa addati sama'u, sama ta yi ƙara, wa huqqa laha an ta'idda, kuma ya dace ta yi ƙaran, domin ma min mawdu'i arba'i asabi, babu wani wurin da zaka iya aje yatsa huɗu a cikin sararin samaniya, illa wa fihi malakun, face akwai mala'ika a wurin, qa'imun lillahi, yana tsaye yana yi ma Allah bauta, aw raki'un ko yayi ruku'u, aw sajidun ko yayi sujada. Wannan hadisi hadisi ne Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Ahmad da Hakim kuma da Imam Al-Baihaqi. Sheikh Nasiruddin Albani ya tabbatar da wannan hadisi, hadisi ne kyakkyawa a cikin Sahihul Jami' da Sahihul Targhib wa Tarhib. Kai ta kai ga akwai Baitul Ma'mur, shi yana nan a sararin samaniya yake, yana santa da ɗakin Ka'aba. Tunda Allah ya halicci duniya, a kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga shi ya yi ibada ya fita, kuma duk wanda ya shigo ba zai sake shigowa ba. Kuma kullum mala'ika 70,000, ka auna yaya yawan mala'iku suke. Ashe ɗan adam ko bai bauta ma Allah ba, ya sani yana haukar banza ne. Babu da da Allah yake jiran ya bauta mishi don ya ƙaru, sai dai shi ya ƙaru. Dama bautar in kai za ta amfane ka ne. Dabbobi wannan bautar Allah suke, bangaye, gine-gine, itatuwa, waɗannan bautar Allah suke yi. Yayin da rana ta fito gabas, inuwa ice ta yamma, sujada yake ma Allah. In ta rana ta yamma yayo gabas, sujada yake ma Allah. Dabbobi, ƙwari, ga abubuwa da yawa.
Bangaye wannan suna ma Allah sujada. Kaji mala'ika kowace rana mala'ika 70,000 ya shiga Baitul Ma'mur ya fita, kuma wani ba zai dawo ba sai wasu, kuma har yanzu ba su kare ba. Saboda haka mala'iku suna nan suna bauta ma Allah, suna da yawa, Allah kaɗai ya san adadin yawansu, kuma Allah ya tsara musu ayyuka, suna bauta ma Allah ba sa gajiyawa. Daga nan sai ya ce wa kutubihi, da littattafansa. Shi kuma wannan shine rukuni na uku daga cikin rukunan imani. Ma'anar imani da littattafai shi kuma, kutub jam'i ne na littattafai. Ana nufin littafin da Allah Maɗaukakin Sarki, littattafan da Allah ya saukar ma manzanni. Kowane manzo da littafin da Allah ya bashi. Cikin Suratul Baqara Allah yake cewa kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba. Allah ya saukar da littafi tare da su. A cikin sura ainihin Suratul Hadid Allah yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Haƙiƙa mun aika manzanninmu da hujjoji, wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma muka saukar da littafi tare da su. To don haka dole ne mu yi imani da cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littattafai ga manzanni. Misali, ka yi imani da Allah ya saukar da littafi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sunan littafin nan Attaura. Ya saukar da littafi ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sunan littafin nan Injila. Ya saukar da littafi ga Annabi Dawud alaihi salam, sunan littafin nan Zabura. Ya saukar da littafi ga Annabi Ibrahim, sunan shi Suhfan. Ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sunan shi Alƙur'ani. Hakanan ka yi imani da littattafan. Sai dai ba za mu yi imani da cewa waɗannan littattafai da suke hannun mutane wasu al'ummomi a yau su ne littattafan da Allah ya saukar ba, domin an caccanza su, an juya su, an gayyara su, masu ƙeƙasassar zuciya sun yi wasa da su, sun yi ƙari, wani wurin kuma sun rage, wani wurin kuma sun canza, domin littattafan da suka gabata ba su gushe daga wannan illar ba ta a ƙara ko a rage ko a canza, saɓanin Alƙur'ani. Hikimar da ke cikin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya san ko da wasu sun zo sun yi canji ga littafin da Allah ya saukar, tunda wani annabi zai biyo baya zai faɗi kurakuransu kuma zai bayyana ƙarairayinsu da illar da suka yi. Saboda haka Allah ya ƙyale dan akwai annabawan da za su biyo su gyara. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake shine cikamakon annabawa, shine na ƙarshe. To in aka ɓata ƙur'anin nan aka gayyara shi, babu wani annabi da zai zo ya tabbatar ma mutane menene daidai mai kuskure. Don haka sai Allah ya ɗauki nauyin tsaron shi Alƙur'anin da kansa. Wannan yana daga cikin hikimar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sai dai mu sani daga cikin littattafai akwai waɗanda ba mu san su ba, akwai waɗanda kuma mun sani. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana sunansa, za mu yi imani da shi kamar yadda aka ambaci sunan nan nasa. Wanda ba a ambata mana sunansa ba, za mu yi imani da su ijmalan. Da wani mutum zai ce, ni ɗin nan na yi imani da cewa, da mutum zai ce shi bai yi imani da cewa akwai wani littafi da aka saukar wanda ake kira Injila ba, sai ya kafirta. Domin imani da Allah ya ƙunshi imani da ainihin littattafansa. Allah ya tsare mu. Sannan dukkan littattafan da Allah ya saukar, dole mu yi imani da cewa da Ƙur'ani ya zo an shafe hukunci da su. Babu makawa mu yi imani da ingancin abin da ya zo cikin Alƙur'ani Abin mu yi imani da ingancin abin da ya zo cikin littattafan da suka gabata na labarai, kamar labarin da Alƙur'ani ya bayar wanda ba a canza ba, ba a sauya shi ba. Amma idan shari'ar mu bata ba da shaida akan ingancin labari ba, kuma bata ƙaryata shi ba, to a nan matakin da za mu ɗauka ba za mu ƙaryata ba kuma ba za mu tabbatar ba. Domin muna iya gaskatawa ya zan ba gaskiya ba ne, an canza shi. Muna iya kuma ƙaryatawa ya zan wannan abin daidai ne, ba a ƙaryata shi ba. Don haka duk abin da ya zo cikin littattafansu ana kasafa shi ne kashi biyu. Kashi na farko, labarin da Allah ya ba mu labarin shi a cikin Alƙur'ani ko kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labarinsa, to wannan labarin ya zama ingantacce, za mu karɓe shi kuma mu yarda da shi, mu yi aiki da shi, saboda mun same shi ta hanya tabbatatta, ita ce ta hanyar Ƙur'ani ko ta hanyar sunna ingantatta. Ɓangare na biyu kuma shine labarin da su ahlul kitabin ne suka ba mu labari da kansu. To shi kuma wannan ya kasu kashi uku. Kun ga muka ce kashi biyu ne labaran da za su zo mana na al'ummomin da suka gabata. Wanda ya tabbata cikin Alƙur'ani ko suna ingantatta shine kashi na farko, wannan za mu karɓe shi mu yarda da shi don ya zo mana ta hanya amintatta. Wanda kuma ya zo mana ta hanyar su Ahlul kitabi ɗin, za mu kasa shi kashi uku ne. Dole sai mun lura da shi kashi ɗayan biyu, ɗayan uku. Na farko, idan shari'anmu ta tabbatar da shi, to dole mu yadda da shi. Sun ba da labarin sai muka ga ya Alƙur'ani ma ya faɗi ko sunna ta faɗi, shi kenan sai mu tabbatar da shi. Ko kuma na biyu, ya zamana shari'anmu ta tabbatar da wannan labari, misali ya zamana shari'anmu bata tabbatar da gaskiyar shi ba, bata kuma ƙaryata shi ba. A taƙaice za mu ɗan je hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala, da mun gama za mu ɗan dawo insha Allah sai mu ci gaba. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.